Kamar yadda da farko dai muna muku maraba zuwa ga wannan taro na wanda aka shirya don a sanar da ku 'yan jaridu abubuwan da suke gudana game da ayyukan haji a nan Madina na wannan shekara. A yanzu a wannan rana da nake muku magana, alhazai wurin 30,818 ne suka iso nan ƙasa Madina, wato ƙasar Saudi Arabia, domin gudanar da ziyara da kuma salloli a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallama. A hakan dai alhazai insha Allahu ba wani matsala, suna nan suna gudanar da abin da ya kamata su yi ba tare da wasu matsaloli ba. Hakanan kuma hukumar alhazai ta ƙasa ta tanadar musu da asibiti ga wanda za su buƙaci zuwa saboda neman lafiyansu. Kuma muna da babban asibiti a nan ofis, hakanan kuma muna da wasu ƙananan asibitota, wato wanda za a ɗan wanda zai buƙaci kawai ya ga likita ne ba dogon wani abu ba, kamar dispensary kenan, a guda uku a inda alhazanmu suka fi yawa. To rayuwa gaba ɗaya dai akwai ƙalubala ko ƙalubale na ake cewa, amma mu duk abin da yake faruwa na wasu ƙalubale insha Allahu hukumar alhazai ta ƙasa tana ƙoƙari ta ga ta magance shi. An samu muna jin ana magana kan ciyarwa da abin nan, to wasu abu ne wanda yau da gobe duk abin da muka ji za mu je mu magance su. To a yanzu dai insha Allahu bayan ƙorafe-ƙorafe da muka ji da kuma zama da muka yi da mitin da muka yi da su masu ba da abincin, muna fata komai ya wuce kuma ba za mu sake jin wani matsala kamar na abin da ya shafi abin ciyarwa ba. So in dai da wasu tambayoyi kuma shi kenan. A'a, in dai banan nan ne alhazai suna da labari, saboda wannan abu ya faru bara ne. A bara mu ma sai da muka zo suke gaya mana cewa sun yi sabuwar doka cewa duk wanda zai shiga rauda sai yana da permit. Saboda haka idan alhaji ya ce bai sani ba, to gaskiya ni na san cewa mun faɗakar, mun faɗa ma jihohi ma su faɗakar ma alhazansu cewa sai da permit. Saboda haka idan suka zo, jami'insu zai zo nan, za mu nemi shi permit na alalakalla in maza ne a lokaci guda 300, kowane tafiya 300 ne, ba zai wuce 300 ba, system ba zai rai abin nan. So in mata ne ma 300. Saboda haka zai zo nan za mu bashi kuma sai ya kai ya jagoranci alhazansa su je su yi ziyara. Amma dai cikin 'yan kwanakin nan an ɗan samu matsaloli, yanzu ba ma iya yin booking na alhazai, amma dai mun je hukumar da take kula da wannan harkoki na ziyara sun ce mana matsala daga gare su ne. Har yanzu akwai mutane wurin 60,000 ma da ba su samu permit nasu ya sauko, ballantana su je su yi ziyara. Saboda haka mu duk abin da za mu yi don mu sauƙaƙe ma alhaji ya yi abin da ya zo da shi, shine muke yi. A zuwa yanzu muna da alhazai 10,386 wanda suka bar Madina zuwa Makka. Eto kamar da yake duk muna tare da kai nan a Madina, kaga irin cunkoso da yake samuwa yanzu saboda adadin mutanen da suke zuwa, kuma da irin gyare-gyare da ake yi a ƙasa inda ya taƙaita wurin walwala a cikin gari. So dole ne hukuma suka ba da shawara a ɗan rage kwanaki saboda a samu ana fita, kuma ya sake ba mu dama mu shigo da wasu wanda suke Najeriya.
So in za mu ma kanmu adalci, wanda suke can su ma ya kamata a ce idan aka samu ba samu an rage su ba, to za a samu.
An samu mutuwa ko kuma?
To ni har ga yanzu dai kan ban da labarin mutuwa. Inda an mutu zan samu labari. Haka nan ma in aka yi damfara zan samu labari.
Me saƙonka ga alhazan da suke Najeriya ba su zo?
To shine su zamanto su yi haƙuri, insha Allahu duk za su zo kamar yadda saura suka zo. Kuma muna kiransu da su kasance masu bin doka da oda a can Najeriya da kuma nan idan suka zo. Abin da muke ciki kenan yanzu, idan ka lura daga lokacin da aka fara jigilar alhazai zuwa yanzu, ai an kawo da yawa. Idan muka maimaita irin wayannan kwanakin, ai kusan mun kawo alhazanmu. Ballantana ma a koyaushe abun karuwa suke yi, jigilan karuwa yake yi. Saboda haka insha Allahu za a kwaso duka alhazan a lokacin da ya kamata.